Shin menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ta duniya ba? Shin abin al'ajabi ne? Abin mamaki ne? Abin farin ciki ne ko akasin haka? Shin abin dariya ne ko abin da ya sa ka murtuke fuska ne? Kalli wannan shahararren shirin na abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Kalli wannan shiri domin ƙara ilimi da kuma samun ingantaccen nishaɗi. Saurari wannan shiri, kalli wannan shiri, ka ga abin al'ajabi, ka kuma ji rayuwar wasu da abubuwan da suka faru da su waɗanda ba za su taɓa iya mantawa da su a rayuwa ta duniya ba. Abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Shiri ne da zai rinka zuwa muku akai-akai.
A jama'a, abin da ni ba zan taɓa manta ba a rayuwa na duniya shine ranar da Allah ya gafarta mishi Alhaji Rabilu Musa Ibro ya bar duniya. Saboda tunanin mutuwan shi da ya kama min jiki, na bar gida ba ni da kuɗin mota. Dalili kuwa ruɗewa da na yi, na tafi tasha, sai da an ce kawo kuɗi, na laliba kafa hannuna ba kuɗi. Na kama hanya na a wurin na ce wani ba da kuɗin mota ya bayar. Mun tafi hanya za mu je kawo, an tare mota, za a yi bincike. Na ce dala ku taimake mu, an yi mani rasuwa ne. An bar mu mun kama hanya. Bakwai bai ba ma mun wuce Zaria, za mu tafi Kano. A ranar kuma da wani damuwa ya kama ni, sai na gan go-slow ya haɗu. Me ya faru? Wai yan Muslim Brothers za su taho Kaduna da kafa. Go-slow ya haɗu har na kai Kano ban samu jana'iza ba. Ina shiga na ga mutane an taru. Na gan kyamarori ana ta ɗaukan ta jana'iza, ana ɗaukan taziya, mun je kabari mun mashi addu'a har mun dawo. Abin da zuciya na na gaya mini a lokacin kaman fim ne ana yi. Sai daga baya na kai, wannan mutuwa da gaske ne fa. Allah ya raba ni da mai ƙauna na, wanda kuma ni na ƙauna, mai ƙauna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkace mu da ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tsaya mini a rai, to, jama'a, ba abin da mutum yana damuwa da shi irin ƙauna. Ƙauna shine abin da ya tsaya mini a rai. Don a rayuwa na, na ɗauka ma ba zan ƙara yi wani acting na fim ba, saboda na sani, saboda Ibro ne na fara, shi ya ɗauke ni ya kai ni gidan shi, ya ba ni wurin zama na shekara 9 a wurin shi. Abinci na, sitira na shi ne, shi ne uwana, shi ne ubana a Kano. Ban san kowa a Kano ba. Dalilin haka ne ma tun da Ibro ya mutu, ina gan so ɗaya na taɓa komawa Kano na yi wani aiki. Sai dai ko in an zo nan za a yi aiki a Kaduna ko a Zaria, a kira ni a sa ni. Sakamakon rashin shi, ni ma na yi rashi da dama. Saboda wanda yake jagoranka zai ɗauke ka yi kai ka, ka samo ka zo ka ciyar da wasu. Ni ma na yi rashi har ma a ƙarƙashi na ni ma wasu sun yi rashi. Saboda idan ba mai baka, wani mai waƙa na ce ranan da ba ka da shi, mai baka ba yi da shi, to in ka kashe zuciyanka ranan kai da ɓarawo shawaran ku ɗaya. Allah ya sa mu dace. Jama'a, kun ji abin da ba zan taɓa manta da shi ba kenan a rayuwa na na duniya.